Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Yariman Saudiya ya yi Allah wadai da yaƙin Isra'ila da take yi a Gaza da Lebanon, wanda ya bayyana a matsayin kisan ƙare dangi da kuma kiran a baiwa Falastinu cikakken 'yancin ƙasa. Yayin da shi kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kira ga Isra'ilar a taron shugabannin ƙasashen musulmi da ta kawo ƙarshen yakinta da ke salwantar da rayukan fararen hula a Gabas ta Tsakiya.
To bai yiwuwa ka ce wai dan kana son ka kare kanka kawai ka kama jefa makamai kawai ana kashe mutane bila adadi. Mutane da dama da yara da ƙanana da mata waɗanda ba ma ruwansu da harkar yaƙin nan duka.
Su kuwa masana na tafka muhawara akan tsarin mulkin da ya fi dacewa da Najeriya tsakanin shugaba mai cikakken iko ko tsarin Prime Minister, la'akari da halin da ƙasar ke ciki.
Presidential system da muke amfani da shi yau shekara 24 ya kasa bamu abin da parliamentary bamu cikin shekara 5. Ga kuma ci gaba na talauci, ga ci gaba na banditry, ga ci gaba na sace-sace da sauran, shine ci gaban da aka samu.
Za kuma a ji yadda aka gudanar da wani taron haɗin kai na 'yan Najeriya mazauna Ghana. Akwai waɗannan da ma wasu ƙari har da labarin wasanni, amma duka sai bayan Zulaiha Abubakar Kibiya ta gabatar da labaran duniya.
Yayin taron shugabannin ƙasashen Larabawa da Musulmi a Riyadh, Yarima mai jiran gado ya yi Allah wadai da yaƙin da Isra'ila take yi a Gaza da Lebanon, wanda ya bayyana a matsayin kisan ƙare dangi. Ministan harkokin ƙasashen waje a Saudiyya, Yarima Faisal Al Saud, ya zargi Isra'ila da haifar da yunwa a Gaza. Lokacin taron gaggawa kan Gaza da Lebanon, an sake yi wa shugaban Siriya Bashar al-Assad murnar komawa cikin shugabannin ƙasashen Larabawa.
Saudi Arabia's Crown Prince Mohammed bin Salman said that Palestine deserved a full seat at the UN.
Wakilin BBC ya ce Yariman Saudiyya Mohammed bin Salman ya ce Palestine ta cancanci cikakkiyar kujera a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Hukumar Kula da Yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin za a fuskanci tsananin zafi irinsa na farko a bana. Bayanan hukumar sun bayyana cewar yanayi ya haura maki 1.5 a ma'aunin Celsius a wannan shekara. Ana gudanar da taron sauyin yanayi na COP29 bayan sake zaɓen Donald Trump, wanda baya ba batun sauyin yanayi muhimmanci, a matsayin shugaban Amurka. Wakilin Amurka kan sauyin yanayi John Podesta, wanda ke halartar taron COP29, ya ce zaɓen Donald Trump bai yi wa masu fafutukar kare muhalli daɗi ba.
In January, we're going to inaugurate a president who can withdraw.
Mr. Podesta ya ce a watan Janairu za mu kaddamar da shugaban ƙasar da ya ɗauki alwashin janye Amurka daga yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris, abin da ya ce kenan. Wakilin Amurka akan sauyin yanayin ya kara da cewar jihohi da al'umma za su ci gaba da bayar da gudunmawa a yaƙi da sauyin yanayi. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ta ce akalla mutane 15 da suka hada da mata da yara ƙanana sun mutu sakamakon wasu hare-hare da Isra'ila ta kai a kudanci da arewacin ƙasar. Tun da farko ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya ce an samu ci gaba a yunkurin kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila take yi da Hezbollah. To amma sabon ministan tsaron ƙasar Israel Katz ya ce babu batun tsagaita wuta a Lebanon har sai buri ya cika. Birtaniya ta ƙara wasu manyan jami'ai biyu na dakarun RSF daga Sudan cikin jadawalin waɗanda ta ƙaƙaba wa takunkumi. A ranar Litinin gwamnati ta sanar da ƙwace dukiyoyin Janar Abdulrahman Juma Barkalla da Usman Muhammad Hamid Muhammad. Birtaniya ta ɗauki wannan mataki ne kwanaki kalilan bayan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da buƙatar Amurka ta hana shugabannin biyu tafiye-tafiye da kuma tsare dukiyarsu, sakamakon irin rawar da suka taka a rikicin da ya kashe dubban mutane da kuma raba sama da mutane miliyan 1 da mahallansu, wato daga mahallansu a ƙasar ta Sudan. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Zulaiha Abubakar Kibiya.
Labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya. Yarima mai jiran gado a Saudiya Mohammed bin Salman ya kira ga Isra'ila ta mutunta 'yancin Iran a taron shugabannin ƙasashen Larabawa da Musulmi da ake gudanarwa a birnin Riyadh. Yarima Salman ya gargaɗi Isra'ila kan karta kuskura ta ƙaddamar da hari a ƙasar Iran a wani yanayi da ake gani na ingantuwar alaƙa tsakanin Saudiya da gwamnatin Tehran da aka jima ba a wani jituwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A jawabinsa na buɗe taro, Mohammed bin Salman ya zargi Isra'ila da yin zagon ƙasa wa yunƙurin samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya.
تجدد المملكة إدانتها ورفضها القاطع للإبادة الجماعية التي ترتكبها إسرائيل بحق الشعب الفلسطيني الشقيق، وراح ضحاياها أكثر من 150 ألف من الشهداء والمصابين والمفقودين، معظمهم من النساء.
Ya ce masarautar na sabunta kiranta na a yi tir da kisan ƙare dangin da Isra'ila ke yi akan 'yan uwa Falasɗinawa da ya haddasa asarar rayukan mutanen da suka yi shahada fiye da 150,000 tare da jikkatawa da ɓatan mutanen da akasarinsu mata ne da ƙananan yara.
نؤكد أن استمرار إسرائيل في جرائمها بحق الأبرياء والإمعان في انتهاك قدسية المسجد الأقصى المبارك وانتقاص من الدور المحوري للسلطة الوطنية الفلسطينية على كل الأراضي الفلسطينية من شأنها تقويض جهود الهادفة لحصول الشعب الفلسطيني على حقوقه المشروعة وإحلال السلام في المنطقة.
Mun tabbatar da laifukan Isra'ila akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba da keta martabar tsarkakakken masallacin Al-Aqsa da kuma yin zagon ƙasa wa matsayin hukumar yankin Falasɗinu a duka yankunan Falasɗinawa da yin kafar angulu wa samun 'yancin mutanen Falasɗinu da wanzar da zaman lafiya a yankin.
المبارك وانتقاص من الدور المحوري للسلطة الوطنية الفلسطينية على كل الأراضي الفلسطينية من شأنها تقويض جهود الهادفة لحصول الشعب الفلسطيني على حقوقه المشروعة وإحلال السلام في المنطقة.
Yarima mai jiran gadon na Saudi Arabia ya kuma nanata kiransa na samun a warware matsalolin ɓangarorin biyu da zai bayar da damar kafa ƙasar Falasɗinu kusa da Isra'ila. Ya kuma yi kira ga Isra'ila da ta mutunta martabar ƙasar Iran da kuma kaucewa kai hare-hare a kan ƙasar. Wannan wata sabuwar alamar ingantar dangantaka tsakanin Riyadh da Tehran ne, wacce ta yi tsamin da ya sa suka ɗauki tsawon lokaci da kasancewa abokan gabar yanki.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To, Najeriya da yana daga cikin ƙasashen musulman da suka halarci wannan taro, kuma yayin taron shugaban Najeriya ya yi jawabi a game da rikicin Isra'ila, inda a yayin jawabin ya bayyana buƙatar ƙasarsa na a kawo ƙarshen wannan rikici. Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaran Najeriya, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Aisha Sharif Baffa game da jawabin na Tinubu.
Abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke nunawa shine ita ƙudurin Isra'ila na cewa wai ai suna yin haka ne saboda su kare kansu. To bai yiwuwa ka ce wai dan kana son ka kare kanka kawai ka kama jefa makamai kawai ana kashe mutane bila adadi. Mutane da dama da yara da ƙanana da mata waɗanda ba ma ruwansu da harkar yaƙin nan duka an kashe su, wasu kuma sun jibkata. An sani cewa ita Isra'ila tana da nata ƙorafi na wannan abu da ya faru na wato 7 ga watan Oktoban bara da ya wuce, inda ita ma aka yi mata hari. Amma wannan ba dalili ba ne a ji shugaba Bola Ahmed Tinubu za a ci gaba kawai ana jefa bama-bamai ko ina ana kashe mutane. Wannan bai yiwuwa duniya kawai a zo kowa ya naɗe hannunsa da ƙafafuwansa kawai ya zauna kawai ana ganin irin wannan abun yana ta aukuwa. Shi yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya kamata a duba a tabbatar da an tsaye da wannan irin bala'i da ke faruwa. In ba haka ba kuwa duniya za a shiga cikin wani rudani, kuma shugabanni ba su da abin da za su gaya ma mutanensu.
Wanne ƙoƙari Najeriya ke yi a nata ɓangaren wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Gaza har ma da Lebanon?
To akwai wani babban buƙata na shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya ce ya kamata wato a kafa wata babbar sakatariya. Wannan sakatariya zai ƙunshi manya-manyan shugabannin ƙasashe na Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen duniya ma gaba ɗaya, musamman ƙasashen musulmai. Su zo su haɗa kai, a samu mutane shugabanni a haɗa su a wata ƙungiya, sai a su zagayawa duniya suna ci gaba da irin wannan magana. Abin da yasa ya ce haka shine daga lokacin da aka yi maganan nan bara kawowa yanzu, ƙasar Isra'ila ta ci gaba da yin abun da ta ga dama a wannan yankin. To shine ake cewa idan aka kafa wannan babban sakatariya, sai a zaɓi mutane manya-manyan mutane, ko dai shugabannin ƙasashe ko kuma manyan jami'an gwamnati, su zo su taru su riƙa zuwa ƙasashe suna ƙara wayar da mutane da kai irin abubuwan da ke faruwa, kuma suna ba su shawarar lalle ne a tilasta ma ƙasar Isra'ila ta daina irin wannan jehe-jehen makamai da take yi, saboda mutane na jibkata, mutane kuma suna ta mutuwa.
A ina za a samar da sakatariyar ko kuma a kafa ta?
Sakatariya ana so a kafa tana wannan ƙungiyar wato OIC ko kuma Arab League ko kuma wato shugabannin ƙasashen musulmai kenan, eh.
Wato ƙungiyar ƙasashen musulmai kenan OIC. Akwai zargin da ake cewa ƙasashen musulmi wadda Najeriya na ciki ba su ɗauki tsauraran matakai na yanke hulɗar kasuwanci ko kuma diplomasiya da Isra'ila ba, wanda hakan ana gani idan aka ɗauki wannan mataki zai iya tursasawa Isra'ilan ta dakatar da yaƙin da take a Gaza da kuma Lebanon.
Eh to, a mutane da dama suna irin wannan ikirari. To amma abin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ke nunawa kowane lokaci ba wai maganan kawai a ce ma ƙasa kaza ta yi kaza ko ta yi kaza ba. Ko ma menene ake ganin ya faru.
Tsakanin Isra'ila da Palestino da kuma Lebanon. Ai idan misali ka goyi ɓangare ɗaya bayan ɓangare ɗaya ko baka goyi wani ɓangare ba, akwai magana na cewa ai wato ɗan adam ne ake kashewa. Ina hujja take a nan wurin? Ko ma menene hujja? Ya kamata a tsaye da wannan yaƙi, a dawo bisa tebur domin ko ma me ake ciki a zo a tattauna a samu maslaha na wannan irin bala'i da ake ciki.
Wasu na ganin wannan taron naku kaman a matsayin ihu bayan hari, kasancewar da tuntuna an ɗauki wannan mataki da ba a kai ga haka ba.
Kina da gaskiya ke wannan bayani, kuma mutane da dama suna da wannan la'akari. Ai shi yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu a cikin bayanin sa ya ce bai isa ba kawai a riƙa taruwa a zaure kawai kamar irin zauren da aka haɗu a yau ana irin wannan magana, kowa na cewa abin da aka yi ba a kyauta ba. Shin wani mataki aka ɗauka?
Aka gudanar da wani taron tattaunawa kan tsarin mulkin da ya dace a riƙa amfani da shi a Najeriya da zai tafi daidai da bukatun 'yan ƙasa. A yayin taron, ƙwararru da masana sun gudanar da muhawara kan tsarin mulkin da suke gani ya kamata ƙasar ta tafi a kansa, yayin da wasu ke cewa shugaban ƙasa mai cikakken iko ya kamata, da dama kuma na ganin cewar an ya wato yanayin tsarin ko an fi cin moriyar tsarin prime minister da ƙasar ta yi amfani da shi a jamhuriya ta farko. Ga dai Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Taron dai ya mayar da hankali ne kan hanyoyin da za a bi wajen samar da ingantaccen tsarin mulkin shugaba mai cikakken iko ko na tsarin firaminista a Najeriya da zai tafi daidai da manufofi da kuma bukatun 'yan ƙasar. Wanda da dama daga cikin mahalarta taron dai sun nuna goyon bayansu ga koma kan tsarin mulki na firaminista saboda a cewar su ya fi sauƙin kashe kuɗi saɓanin na shugaban ƙasa mai cikakken iko. Honorable Abdulsamad Dasuki ɗan majalisar wakilai ne daga jihar Sokoto kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya taron ya yi ƙarin bayani.
A lokacin da Allah ya ba mu su Sardauna cikin shekaru 5 da wani abu zuwa 6, kowa ya ga irin ci gaban da wannan tsarin ya kawo, amma yanzu ba sai na haɗi ba.
Amma kai kana cikin majalisa, Me ka gani a ciki da ya ja kake kuke ganin cewa abubuwan ba sa tafiya?
Haka. To a in ka duba tsarin majalisa, so nawa za ku kawo shawara ku ce ayi kaza, ayi kaza, a ki. So suna cikin abubuwan da tsarin ke kawo muna, kuma za mu ci gaba da waɗannan abubuwan da Allah. Mun ba duk wani ɗan Najeriya dama ko ina ke duniya saboda su ba mu shawara menene mafita, wani irin tsari ne suke gani shine mafita.
Farfesa Ango Abdullahi shine shugaban ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, ya ce koma tsarin mulkin firaminista wanda Najeriya ta fara tun a jamhuriya ta farko zai taimaka wajen rage barnatar da dukiyar ƙasa da rage raɗaɗin halin da 'yan ƙasar ke fama da shi a yanzu.
Presidential system da muke amfani da shi yau shekara 24 ya kasa bamu abin da parliamentary ba mu cikin shekara 5.
Duk da cewa ana cewa akwai ci gaba da aka samu.
Ga kuma ci gaba na talauci, ga ci gaba na banditry, ga ci gaba na sace-sace da sauransu, shine ci gaban da aka samu. A ni ban ce ga shi ba yanzu, amma in an bani zaɓi a kan wanne cikin wa'annan biyun, ba a yi abin da mu muka fara da shi na shekara 5 a parliamentary system ba.
Sai dai a cewar tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, babu wani abu sabo da aka gabatar a yayin taron da ya gamsar da 'yan ƙasar illolin da ake cewar tsarin shugaban kasa mai cikakken iko na da shi.
Ai wannan parliamentary din wanda muka yi kamar wajen shekara 5 ko 6 shi ya haifar da rigingimu da kashe-kashe wanda i jawo har sojoji suka dawo. To mu abin da muke cewa shine ba magana ce ta wani tsari za ka yi ba, a'a, su waye za su gudanar da tsarin. Domin komai kyan tsari a rubuce, idan baka samu masu nagarta, masu gaskiya, masu adalci, masu sanin ya kamata sun jagoranci tsarin ba, bata lokacin ka kake. So mu a matsayinmu na wannan dandamali namu na League of Northern Democrats, ana cewa wai a zo da tsari a koma tsarin parliament, ba mu da ja. To amma su waye za su jagorancin wannan tsarin? Su ne dai yanzu wanda suke siyasar nan.
A cikin watan Fabrairun shekarar da muke ciki ne dai wasu 'yan majalisar wakilai 60 suka gabatar da wani kuduri a gaban majalisar inda suka buƙaci hidayewa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekara ta 1999 kwaskwarima don komawa tsarin mulkin firaminista maimakon na shugaban ƙasa mai cikakken iko da ake fama da shi a ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 8 saura kusan kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin.
Ke gabatar da wannan shirin kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai abubuwan da Tinubu ya faɗa a taron ƙasashen musulmi kan yaƙin Gaza da yadda ƙishirwa ke kashe mutanen Sudan ta Kudu saboda gaurayewar ruwa da man fetur. To gaba cikin shirin zamu.